Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amarya ta riga mu gidan gaskiya, ana saura kwana 15 da ɗaurin aurenta. Hakika wannan wani labari ne mai taɓa zuciya, wanda Allah ya karɓi rayuwar wata amarya mai suna Ruqayya Ibrahim Toro a lokacin da ake tsaka da shirye-shiryen bikinta. Hakika dukkan mai rai mamaci ne, wannan magana haka take, sannan kuma babu wanda ya san lokacin da zai koma ga mahaliccinsa da kuma abin da zai yi sanadiyar mutuwarsa. Wannan wani ilimi ne da Allah ne kaɗai ya bar wa kansa sani. Wannan al'amari dai na mutuwar Ruqayya Amarya ya faru ne a jihar Bauchi, Najeriya, wanda jama'a da dama suka shiga alhini da jimami a sanadiyar mutuwar. Wannan kuma da kuke gani shine katin ɗaurin auren marigayiyar wanda aka buga shi cikin harshen Turanci. Amma kasancewar tashar Kundin Shahara tasha ce ta Hausa zalla, shi yasa za mu fassara muku shi kamar yadda aka rubuta. Katin auren kuma cewa yayi: Muna matuƙar farin cikin gayyatar ku zuwa ɗaurin aurenmu, Safiyanu Abubakar Salihu da Ruqayya Ibrahim Kahi, wanda za a ɗaura kamar haka. Ranar Juma'a 12 ga watan August shekara ta 2022, lokaci ƙarfe 1 na rana bayan an sauko daga masallacin Juma'a. Gurin ɗaurin aure Jibwis Central Mosque, Anguwar Laka, Toro, Toro Local Government, Bauchi. Wato dai za a ɗaura auren ne a ƙaramar hukumar Toro da ke cikin jihar Bauchi. Allah sarki rayuwa, kana taka Allah na tashi, kuma a koda yaushe ta Allah ita ce gaskiya. Allah ya riga ya kaddara Ruqayya Ibrahim za ta koma ga mahaliccinta ba tare da ta yi aure ba. Wannan kuma shine rubutun kaddararta tun kafin ma a haife ta a cikin wannan duniya. Muna roƙon Allah da ya ji kanta tare da dukkan sauran musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Allah kuma ya ba da haƙurin jure rashinta musamman ga iyayenta da kuma wanda za a ɗaura auren nata da shi. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Amin summa amin.